Tambaya ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Saƙo zuwa ga malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Malam, dan Allah tambaya nake. Malam, ni mijina ne ya ce min na taho gida. Kafin na taho sai ya ce min, ni fa dama ba aurenki nake ba, ki tafi gida. Dan Allah malam, a yi min bayani, a tashi lafiya. Wannan kalma ce mai harshen damo, ba ta nuna saki kai tsaye. Cewa dama ba aurenki yake ba, ai wannan ƙaryata kansa da kansa ne. Dama baya auren naki to? Kuna zaune a gida, ya ba da sadaki, ya rabo ki da iyayenki, kina masa abinci, kuna mu'amala auratayya, kuma ya ce dama ba aurenki nake ba, to me yake yi da ke? Da haka kalma ce wacce take da harshen damo, kuma ga dukkan alamu an faɗe ta cikin ɓacin rai da damuwa. Da haka ba za mu ba da amsarta ba, shi dai shi zai ba da amsarta. Domin in ni ne ca zan yi kina nan daren daƙam, ko ba haka ba? To amma zai iya yiwa abin da na faɗa ɗin daidai ne, kuma zai iya yiwa ba haka ba ne. Da haka dai magabatanki su za su kira shi su ce ga abin da wance ta zo ta ce mana, me kake nufi? Kuma su kira shi ta hanyar dattako, ba suna nuna goyon bayanki ba. Domin iyaye na daga cikin kuskuren da suke a zamanin nan, idan an samu saɓani tsakanin miji da mata, kowa ya nuna san nasa. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, yana taimakawa wajen lalacewar me aure. Yarka komun gaskiyarta in ta samu saɓani da mijinta, na farko ka nuna mata ba ta yi daidai ba, ita ya kamata ta yi wa mijinta biyayya, shi shine na gaba. In ya so koda daga baya shi kuma ka same shi kai masa nasiha. Amma ka ga wani uban wai ana sulhu kuma har da shi ake cacan baki da miji ana masa faɗa. Ka zubar masa da mutunci, ka ba ta damar kar ta zauna, ita kuma ka koya mata fanɗarewa, kar ta zauna a gidan miji tunda ana goyon bayanta a gidansu. To kuma tunda ka buɗe wannan ƙofa, kai za ka yi ta shan wahala da ita. Da ta je ɗan laifi kaɗan, saɓani kaɗan da miji, za ta kwaso kaya ta taho gida, saboda ta san babanta zai goyi bayanta. Iyayen da ba haka suke ba. Da yarinya ta yi yaji ta taho, kan ma babanta ya zo, uwarta za ta ce maza ki koma ɗakin ki, kar ki yadda babanki ya dawo ya tarar da ki. Ko sulhu za a yi sai a ce koma ɗakin ki, mu ma zo. Amma yanzu za ka ga miji sun samu saɓani da mace ta tafi gida, shi ransa ya ɓaci tunda an masa laifi bai biyo ba, su ma wai iyayen sun zuciya su ma ba za su bi ba. Wannan kuskure ne. Shi yana da dalilin bai zo ba saboda baka san me aka yi masa ba, ko ba haka ba? Kuma kai a matsayinka na babba, ko da kai ma ranka ya ɓaci a lokacin, kai ma ba za ka bi ba. To amma dai in an kwan biyu ɗin kai bi, ribar ka ce, ribar ka ce. Ba ina goyon bayan maza ba ne akan su kuma kada su mutunta surukansu, amma dai shigar faɗan da surukai suke yi a wajen aure, dangin miji ko dangin mata, iyayen miji ko iyayen mata, to yana taimakawa wajen lalata aure. Da haka iyaye ku yi a hankali wajen yawan shigewa irin wannan, domin shigewar tana haifar da matsala. Kuma babban abin da zai baka takaicin, idan yanzu kai a matsayinka na uban mace ka goyi da bayanta ta kaso aure, to ka rubuta ka aje, sai kun yi faɗa da ita, sai kun yi faɗa da ita. Akwai wani kawunmu, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu. Yarsa ce ta gamu da matsalan miji, mijin yana shaye-shaye, ya zo ya dake ta, ya yi mata amai, ya yi kaza, ya kulle ta, ya hana ta abinci. To amma shi irin 'yan mazan jiya ne uban, ya ƙi ya sa baki. Duk a dangi ba wanda bai san matsalar ba, amma ya shiru ya ƙi. Daman auren zumunci ne, shi yana ganin karanta ce ya nuna son tasa akan ɗan ɗan uwansa. To mata fa suka ɗauki cari cacacai cacacai cacacai.
Aka zo aka suka je suka taho da ita, shi dai yana kallon su ya zura ido. Da ta dawo, daman shi attajiri ne, bai da matsalar wajen zaman da yarsa za ta zauna ko abincinta. Ta zo kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, shi mijin bai zo ba, shi kuma uban bai kula ta ba, ya shiru ya zura mata ido. Sai ga su waɗanda suka je suka taho da ita, su kuma take bi tana cewa a zo a roƙi babanta wai a mai da ita. Ya ce, yau daman ni na ce ki taho. To ballantana wani zaka ga lokacin da ‘yar tasa ma ta yi auren, shi ƙara samun faɗi ya a gidansa, dama a takura ake. To Allah ya karrama ka, ya ɗauke maka ita, ta ɗan matsa ta baka faraga, kuma ta dawo ka daɗa. Wani daman da ƙyar ake samu a ci, da ƙyar ake samu a sha, da kari makarimi. Kuma yanzu har ‘yarka ta je inda ake ciyar da ita, a shayar da ita, a tufatar da ita daidai gwargwado, kuma wani saɓani ya shiga, amma ba za ka ba. Yanzu ko kiwon akuyar ka ake yi, bai kamata ka ce ka gode ba? To da haka dai iyaye su gujewa biyewa abubuwan da yara mata suke zuwa suna gaya musu. Ba wani gida a duniya da ba a samun saɓani tsakanin miji da mata. Abin da zai baka mamaki, wani lokaci ita 'yar tayo yajin ta taho, kuma a gabanta uwarta da ubanta za su yi faɗa, ita kuma uwar bata tafi ba. To wannan ba darasi ba ne? Ya kamata ke ma ki haɗa kayanki ki koma. Wannan gumurzun da ake a can, a nan ma an fi. Kuma da uwar tana tafiya, kila da bata haife ku ba, da tuni ta tafi. Amma ta haƙura da gumurzun a yi faɗan har aka saba. Da haka da cewa ki taho, ni a fahimta ta baya nuna saki kai tsaye. Cewa kuma daman ba aurenki nake ba, ni a fahimta ta baya nuna saki kai tsaye. Kalmomi ne masu harshen damo, ana iya faɗa su kuma ba su zama saki ba. Kalmomi ne waɗanda suke nuna tsoratarwa kawai, da kuma wanda ya faɗa ɗin yana cikin damuwa, an ɓata mai. To shi kuma daman duk wanda aka ɓata masa, to ko shari'a ta ba shi damar ya ɗan huce ta hanyar maganganu, amma kada ya wuce gona da iri. La yuhibbu Allahu al-jahra bil qawli min bisu'i min al-qawli illa man zulim. Yanzu haka kawai zaka zo ne kana Allah ya isa. Duk wanda ka je ya ce Allah ya isa, daɗin rai ce? Me ya kai mar? Kawai sai ka zo ka ga mutum ya ce Allah ya isa, ce kai amma kai wani baka da haƙuri. A ba kai masa adalci ba. Me ya jawo Allah ya isansa tukuna? Me aka yi mar? Ko ba haka ba? Kai ba ma Allah ya isa ba, ko ashar ka ji mutum yana ɗuɗɗurawa, bai kamata ka fara zargin sa ba, ko? Ya kamata ka ji me ya jawo ashar ɗin. Dan wata ashar ɗin laifinta ya fi ta zafi, ko ba haka ba? Wata ashar ɗin laifinta ya fi ta zafi. Da haka dai shi mutum idan ya faɗi magana, akan bi sawu a ji me hujjarsa, me dalilinsa, kuma me uzurinsa. Da haka fata na kar ki ɗauka ko ki ɗauki shawarar mutanen gari ko irin zawarawan nan da suka ƙi auruwa, ‘yan taɓare. Eh, dan suna nan. Eh, akwai zawarawa ‘yan taɓare da irin riƙaƙƙun ‘yan matan nan su ma da suka ƙi shiga, ‘yan taɓare. Wallahi ki kiyaye kar su rubta ki. Bazawara ta zo tana wallahi raina ki yayi, ka ji fa. To ke da ba a raina ki ba, ba ganki a can. Akwai wacce aka raina sama da ke? Tantalbate ta baki ga tsuntsu baki ga tarko. Haka da yawa irin waɗannan zawarawan suna kashe wa ƴan uwansu mata, kuma sai su ɗauka wai ƙauna ce. Wallahi ba ƙauna ba ce, hasada ce, amma da rigar ƙauna. Yayi miki kaza, ca kika yadda, ai ni da wane yayi mun ban yadda ba. To da baki yadda ba sai me? Ba sai kika kwan a ciki ba? Bazawara ko miloniya ce, ta fi kowa kuɗi a duniya, ko mun gazawa mijinta, in dai miji ne wanda ya san muzantaka, a lokacin da suke aure shi yake sai mata sabulun wanka, ko mun kasawarsa. Kaga in an sai mata sabulun wanka, ita kuɗinta na sabulu ba sai ta wani abu da shi ba. To yanzu da ta barar, ba sai ta sayo kanta sabulun wanka ba? Ba ta ɗora wa kanta wahala ba? To da yawa irin waɗannan zawarawan 'yan mata da Allah ya rufa muku asiri, ku kiyaye. Akwai waɗanda za ku ga masu hankali kuma a cikinsu, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Wata da ta zo da kin zo kin gaya mata irin wannan, ba za ta zuga ki ba, ta ce ke wance, je ki rufa wa kanki asiri, ki je ki zaman ki, ni yanzu da na baro ga na san me nake ji. To kaga wannan ita ce mai hankali. Za ta gaya miki miji kariya ce ga mace. Kuma ita mace da bata sani ba, haka Allah ya yi mace. In dai mace ta ce za ta zauna da kanta, to wahala za ta sha a rayuwa. Ita mace kullum baya ce, jingina take, ko ta jingina da ubanta, ko ta jingina da mijinta, ko ta jingina da ɗanta, ko ta jingina da wani kawunta ko da wani yayanta. Amma a ce ga mace tana zaune ita kaɗai, wallahi aikin banza ne, shirin ɓaci ba ne, baba ta huda ce bata shiga ba, ba kuma burgewa ba ce. Shi yasa za ku ga matan da suka san kansu, ko da miji bayi da halin ya mata abu, ita ta wa kanta. To amma in ta fito gaban yan uwa sai ta cewa miji ne ya mata. Wannan ta san kanta, saboda ya fi kima a wajen mace ta ce wani ne ya mata akan ta ce me ita ta wa kanta, komun kuɗinta. Da macen da ta sai wa kanta a tamfar miliyan 1, amma da ita kanta ta siya, da wacce aka sai mata a tamfar 5,000, wacce ta fi burgewa? Wallahi wacce aka saiwa ita ta fi burgewa, domin ita take da mashinshini, ita take amsa sunan mace. To amma waɗansu matan ba sa fahimta haka. Waɗansu matan sha'awar irin waɗannan, waɗansu matan sha'awar irin waɗannan sakararrun matan suke yi. Ai ita take wa kanta, tana da gida, tana da kaza, tana da kaza. To sai me? Sai me? Da mace ta ce tana da gida, gwanda ta ce tana gidan, wannan ya fi mata burgewa. Ba ta ne laifi ba ne mace ta mallaki gida, mace za ta iya mallakan gida. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabin. Mace tana da damar ta yi sana'a kamar yadda namiji zai sana'a ta samu, amma duk da haka cikarta ta zama tana da me? Tana da wani namijin da take jingina da shi, ko dai ubanta, ƙololuwa kuma shine mijinta. Miji duk ya fi burgewa. Da mace ta ce ni 'yar sarki ce, gwanda ta ce me? Ni matar sarki ce. Matar sarki ta fi 'yar sarki. Da mace ta ce ubana Alhaji wane ne, gwanda mijinta falke wane ne, ya fi burgewa. Yadda za ku gane haka, kisar Annabi Adamu da Nana Hawa'u. Waye uban Hawa'u? Waye baban Nana Hawa'u? Adamu ne babanta. Amma gaya min a Ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasu inda Allah ya taɓa cewa Adamu uban Hawa'u, kuma uban nata ne, kuma sai da ya fara zama ubanta kan ya zama mai mijinta. Amma da ke mijintakar ta fi ɗaukaka, ƙulna ya Adamu uskun anta wa zaujuka. Zaujuka, zaujuka shi ake ta faɗa, matakka, matakka. Amma fa ubanta ne, shine uban, shine mijin. Dan ya fi burgewa da a ce da ke ‘yar sarki, gwanda a ce amma mara aure, gwanda a ce ga mijinki ko ubanki falke ne kuwa. Ya kamata mata su fahimci wannan. In kina takama gidanku gidan sarki ne, ki yo yaji ki baro gidan miji ki dawo gidan ubanki. Gwanda rufin asirinki ki zauna a gidan mijinki ko da a cikin buka kuke kwana, akan ki zo gidan ubanki ki kwana a fada. Amma fa sai in kin fahimci rayuwa, sai kin fahimci ina aka dosa a duniya. Amma idan baki fahimci rayuwa ba, baki fahimci ina kika dosa ba, to shine zaki rinka ganin gidanku yafi gidan mijinki. Amma gidan mijinki yafi gidanku, ko mun wahalar gidan mijinki kuma ko mun daɗin gidanku. Domin an san da daɗin gidan naku aka ɗauke ki aka kai ki can, kuma iyayenki suka kai ki, ko ba haka ba? Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Kuma ki sani dan ubanki sarki ne ba zai aure ki ba. Gidan ubanki gidan uwarki ne, ba gidanku ba, ba gidanki ba ne. Gidan zaman da kike a gidan ubanki, matuƙar kin isa aure, to ki sani zaman cirani kike yi, zaman barance kike yi, zaman boyi-boyi kike yi. Domin a gidanku ko kewa ce ce dafawa ake a san miki. Kuma duk isar ya a gidansu ta gwada wannan ta gani, Babanki ya shigo da leda, ki yi ki karɓa, ki je ki raba, ki ga yadda za ku kwashe da uwarki. Wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Ka ba komun kasawar gidanki, ke kike rabawa, yadda kika dama haka za a sha, ko abu liman ko a canja masallaci. Amma in kika kuskura kika yi wa kanki wannan kasassaɓa, to ina tausaya miki. Ba ka gane abin tausayi na bazawara sai lokacin azumi, kamar yadda kake gane abin tausayi na gwauro lokacin azumi. Ba ka gane abin tausayi na bazawara ko gwauro sai lokacin layya. Yanzu mai gida gwauro ko shi ya yanka rago, ko shi ya yanka rago, sai ka tausaya mar, saboda ina ma zai kai ragon yake. To haka su 'yan mata ko zawarawa a cikin gidaje, ita za a tilawa aikin amma bata isa ta raba ba, sai abin da aka san mata. Kuma da ta fiye ɗaukan taɓi za a ce bar nan, kin fiye ɗauke-ɗauke. Kaga wannan ina wulaƙancin da ya kai wannan, ina wulaƙancin da ya kai wannan. Da aka ɗaki ko yana zuba ya fi waje. Haka Bahaushe ce, ɗaki ko yana zuba ya fi waje. Duk matsalar gidan aure ta fi me? Ta fi zama ba auren. Duk matsalar da kike fuskanta a gidan miji, ki lallaɓa ku zauna lafiya. Ba za ki gane miji yana da rana ba sai ranar da kika rasa shi. Matuƙar mijin nan miji ne na gari mai yin abin da ya kamata daidai iko, to wallahi duk yadda za a yi, ki yi ƙoƙari ku zauna lafiya, ki yi ƙoƙari ku zauna lafiya. Kar ki yadda wani ya zo ya ce miki fito ki taho, to ki taho ina? Mijinki in dai ba a gaban kowa ya ce ki tafi ba, in ya ce ki tafi ki ce ka yi haƙuri, yau ni ina za ni? Ai ni ba ni da wajen zuwa, nan ne wajen. Ki yi ƙoƙari ki lallaɓa shi ku zauna lafiya. Wannan shi ya fi komai akan dukkanin abin da shaiɗan zai zo ya ziga ki, ko kuma waɗansu shaiɗanun mutane za su zo su ziga ki, ko kuma waɗansu iyaye marasa dattako za su zo su ziga ki. Wannan duk ziga ba za ta haifar miki da ɗa mai ido ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada. Ja kwana.